Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da GZA Tech TV. Yau za mu bayani ne yadda za ka yi kai fake transfer. Mutum za ka tura masa kuɗi, ka yi masa kuɗi, yadda za ka yi ka tura masa fake transfer. So abin da za ka yi shine za ka zo ka shiga wajen message naka kamar haka. Bayan ka zo ka shiga wajen message naka kamar haka, ga nan wajen da aka yi money transfer nan wajen na kuɗi. So sai ka zo ka shiga nan wajen haka. Bayan ka zo ka shiga nan wajen haka, sai ka zo ka yi copy wannan kuɗin da aka yi money transfer nan kenan yanzu wanda aka yi maka, sai ka zo ka danna haka. Ka yi copy shi. Bayan ka yi copy shi sai ka fita. Sai ka zo ka nemo number da za ka yi masa wannan fake transfer ɗin kenan. So yanzu ni a misali ga bari in nemo a cikin contact na wanda za masa fake transfer ɗin nan. So yanzu ni a misali ga wanda za masa fake transfer ɗin nan a nan, sai ka zo ka shiga nan wajen yanda za ka tura saƙo kenan. Bayan ka zo ka shigo yanda za ka tura saƙo. Bari in goggoge wayannan abubuwan gabaki ɗaya. Bayan ka zo ka shigo inda za ka tura saƙon nan, sai ka zo ka yi paste ɗin saƙon a nan wajen. Bayan ka yi paste ɗin saƙon nan a nan wajen, to sai ka zo ka ɗan gyaggyara wayannan wajen. Ga nan wajen da aka sa 50 naira nan. Kamar yanzu a misali 500 ne za ka tura ma mai shi, sai ka sa haka nan 500. Nan wajen da aka sa wani number nan sai ka goge. Sai ka sa number ka. Sai ka sa number ka. Yanzu a misali bari in sa wannan kawai a matsayin kamar shine number na kawai. Na sa haka a misali wannan shine number na. Sai ga nan wajen ma haka sai ka sa matsayin 500. So ga nan wajen da ya zama na balance na shi kenan zaman naira 100, amma wannan mafi yawanci basa damuwa. Za ka yi ka sa kawai, bari mu bar shi kawai akan 1,000. Mutum zai wahala mutum ka tura masa wannan saƙon ya duba balance na shi. Amma dai kawai za mu bar shi haka. So bayan ka gama wannan abun, to me za ka yi? Ka gama yin wayannan abubuwan, ka gama editing na da lambobin da komai da komai, ka riga da ka gama da kuɗi da za ka tura ma mutum, ka riga da ka gama. So bayan ka gama save kamar haka yanzu haka nan, sai ka tura. Za ka tura. Yanzu misali gashi nan. Na riga da na tura. Na riga da na tura kuɗin kenan. An riga da an turo min akan cewa an riga da an cire kuɗi.
You have a new message from unknown number.
So da bukatan za ka karɓi wayan shi na mintuna kaɗan wanda za ka yi masa wannan fake transfer ɗin. Yanzu wannan shine wayan shi da za mu karɓa. So bayan ka karɓa sai ka zo ka saka masa number ka, number da za ka turo masa wannan fake transfer ɗin nan. So ga number da za mu saka. Bari mu saka wannan shine madadin number ɗin. Wannan shine number da za mu saka madadin za mu masa fake transfer ɗin nan. So bayan ka saka sai ka yi masa saving. So saving da za ka yi, za ka yi saving ne da number da in kamfani sun turo maka kan cewa an turo maka kuɗi da number za ka sai na kamfanin Airtel gashi nan 432. Wannan shine number da in an turo maka kuɗi da wannan number za ka zo ka gani. So da wannan number ne za ka yi masa saving madadin sunan kenan, sai ka yi saving da wannan number. Saboda daga zaran ya kalli message ya shigo zai kalli cewa daga kamfani ne message ne yake. So bari mu ɗan jira message ɗin ya zo. Bayan ka riga da ka yi wani abubuwan kawai sai ka bashi wayan shi. Shi zai riƙe wayan, zai jira zuwan message da za ka yi masa transfer ɗin nan kenan. Idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel, muna roƙon ku da ka danna mana alamar subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, hakan ne zai ba da damar duk wani sabbin sabbin shirye-shiryen mu za ka ringa samuwa. Mun gode. So bari mu ɗan jira saƙon ya zo. Kaga kenan shi zai ce zai jira, bari ya jira message na kuɗin da an tura masa. In ya jira jira za ka kalli zai gani. So mu ɗan jira dai kaɗan a turo mana kuɗi. Kun ga an riga da an turo, yauwa. So kun gani gashi nan ya riga da ya zo. Kun ga gashi nan madadin gashi nan na kamfanin Airtel kenan. Yana janyo haka sai ya taɓa, kaga gashi nan transfer ne ya masa transfer na 500 kuma ga number da ya masa transfer. So bari za ku gani yadda kuɗi ba wanda zai kalli wani abun wanda ba zai ce ma transfer ne ba, don saboda ga wannan na transfer nasu na kamfanin Airtel. Kun gani gashi nan. Ba wanda zai ce maka wannan ba shine transfer da kamfanin Airtel suna yi ba. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa, haka ne zai ba da damar duk wani sabbin sabbin shirye-shiryen mu za ka ringa samuwa.
So yanzu ya zama in dai kai ne an zo maka wannan fake transfer ɗin nan, ta yaya za ka gane da cewa an yi maka? So ka zo ka danna nan wajen number da 432 nan. Kana danna haka zai fitar maka da wannan number. In dai tabbas ya fitar maka da wannan number, to tabbas cewa ba kamfanin Airtel ba ne sun fitar maka. Kamfanin Airtel in dai ka danna, to wancan number ne za su fitar maka, ba za su taɓa fitar maka wannan number ba. Kun gani? Ka ga duk ba wanda zai kalli wannan wanda ba zai ce maka transfer ba ne. Wannan shine wannan da suke turo wannan transfer, gashi nan an turo masa 500. So mun gode da kasancewa da GZA Tech TV. Kada ku manta ku danna mana alamar.